والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والست الباقية لا زالت إلا الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب مكتوم وحاتم محمدي شيخنا أحمد بن أحمد التجاني الحسني السالم العفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداي فريد دهري على الإطلاق خاتم التميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي الله شيخ إبراهيم مسدد. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا لانتهائها. يا همة الشيخ ادر لنا بهذا المحضر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله. يومنا زمان 162 wanda jiya mun tattauna akan haƙiƙatul arifi, yau kuma za mu ci gaba da sauya ga wanda suke aiko mana da mana addu'o'i. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma insha Allah bitadarij insha Allah za mu samu istiwa'i al'arsh bijai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wayan ce da babu gara ba da ko to hakan dai in dai za a fahimta, Allah ya fahimtar da mu, Allah ya sauƙaƙa kuma ya sare ya sahale kuma ya fahimtar. Jiya muna mushahadatul haliki, mushahada na halitta shine mala'iku jinnu isu, wanda jiya muka yi magana akan Shotiya ne radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa annal jinna awliya aljinni waliyina aljanu dauranuhum hawal fili wa sirri fi'li wa nurul fi'li, dauranin su kenan. Wa ruhaniyun su kuma ruhanai dauranuhum hawal ismi sirri ismi wa nurul ismi, su kuma mala'iku su kuma dauranihim hawla sifati wa sirri sifati wa nuru sifati, su kuma banu adam sun ishtimali dauranahum hawla dhati wa sirri dhati wa nuru dhati. Shine farkon abin da ake kira ake sanin mutum wanda yake kai su ne wayannan. Sai shautu ya ne ke cewa radiyallahu ta'ala anhu jaulanu arwahu rijali, matafiyan ruhin mazaje wa mushahadatum da kuma mushahadansu mutafawitatun ya bambanta. Mazaje wali suna da jaulani, wasu a ƙasa iyakansu, ma wato alamul mulku.
Ya alamul mulku suke jaulani daurani, daurinsu a ƙasa suke, komi nasu a ƙasa suke da ilimi, suke da sanin abu. Wasu a ƙarƙashin ruwa suke, daga ƙasa ta ɗaya har zuwa saman ɗaya. Wasu su ne alamul mulku, ba sa wucewa alamul malakutu, iyakansu kenan gaba ki ɗaya. Faminhum man haddu alamul mulku wahu min samai duniya ila ardi, su ne harkan da za su yi gaba ki ɗaya an raba su ne daban-daban daban-daban, daga ƙasa ta ɗaya har zuwa saman ɗaya, shi yake cewa alamul mulku. Fahaza asgaruhum, wannan su ne ƙanana daga cikinsu, amma waliyai ne, tasarrufin ana hannunsu ne. Wa minhum, akwai wanda kuma daga cikin alamul, a cikin alamul mulku ɗin suke, amma shi kuma tafiyarsa tana zuwa alamul malakutu, zuwa sama ta bakwai. Gashi a ƙasa yake, amma tasarrufinsa gaba ki ɗaya yana sama ta bakwai ne. Baya ma'amala da ƙasa. Wahu min sama sabiya ila alamul malakutu. Wa minhum, daga ciki man tahat ulumum ila alam jabarutu, akwai wanda kuma alam nisa tafiyarsa ta zamo ta tafi ne zuwa ga alamul jabarutu. Wa min al'arshi ila huna, daga al'arashin Ubangiji zuwa jabarutu, haka abin yake tafiya. Kaga nan min al'ardi ila samai duniya, min samai ula ila samai sabiya, min samai sabiya ila jabaruti, ko min jabarutin ila al'arshi, haka suke tafiya. To in wali ya kai yana tafiya daga jabarutu, kujera ne wanda yake na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Abin da ke nufi kujeran Shehu Tijjani shine asalin jabarutiya ne nasa, shine duk wani wali a nan yake. Ma'ana duk wani wali in ba annabi ba daga jabarutiya ya fara. Amma annabawa sun tashi anan ana canza masa, ba a ce masa daga jabarutu zuwa al'arshu iya kujerarsa kenan. Ana komawa ya zamo hahutu, lahutu, jabarutu, malakutu, nasutu ko mulku. Haka haka zai koma wancan lissafin shi kuma. In ya koma wancan lissafin daga hahutu, lahutu, jabarutu, malakutu, mulku ko nasutu. Da mulku da nasutu da ɗaya ne, amma malakutu malakutu sunansa, jabarutu jabarutu sunansa, hahutu hahutu. Su kuma annabawa suna kujeran lahutu ne. Lahutu kujera ne na sayyidul wujudi. Haka su baya suke masu itlaki tabirinsu da wannan suna kenan.
Tabirin su da wannan sunan kenan. To anan wa minhum, daga cikinsu, man takharraqa ruhahu, ruhinsa yana keta ɗauƙul hadar, ɗauku alhadar yana ketawa. Akwai wani gun da ake ce masa a ɗauƙul ahadaru, shi kuma yana gaba da alarashin Ubangiji ne. Wata kharjan an kawaratul alam, ya fita daga zubin alam gaba ɗaya. Wahmu lakabiru, su ne manya. Jalana Allahu minhum, Allah ka sanya mu daga cikinsu, bi mahdi fadalihi wa ƙarami, da tsantsan fadalinsa da karamcinsa, amin. Sun maƙala radiyallahu anhu, sai shauti ya ce: maratibu rijalu salasatun, martaban mazajen uku ne. Al'ula, na farko, martabatul arifina, shine martaban arifai masana Allah. Wai iya shuhud laƙi, shine ganin Ubangiji, shuhudi, ganin Ubangiji, ma'ana ka ga Allah yana tare da kai, ba ganin ido, ganin Allah da ido ba, ba shi ake nufi da shuhudi. Ai abinda Ƙur'ani ce: wa man shaida minkum shahara falyasumhu. Shaida ba gani ba ne. Idan kana gurin kasan kaji an ce an gani, shikenan. Saboda haka kai ma wanta min mashhudin. Shi shaida ka shuri, ka san Allah yana nan, sunansa shuhudi. Ka san Allah yana nan, ko ina akwai Allah, amma ka san Allah yana ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabihum, wala hamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala aksar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. To kasancewan Allah yana tare da kai a ko'ina, shudi, sanin akwai Allah. Kamar mutum shiga ɗaki yana azumi, yana jin ƙishin ruwa, ga ruwan sha mai sanyi, me yake hana sha? Ganin Allah yana gurin. Shi ake nufi da ganin Allah da sufaye suke fara, ba ganin Allah haka ba. Ba sanin Allah yana nan, yana ganin ka ai. Kuma ya kamata inda aka bauta Allah ya an tabu da la ka annaka tarahu ne, shudi ne. Saboda haka kar mutum ya ce ganin Allah sai ya gan shi ai. Wala yural quddus bil aini nama bi aini al'ama wasahqi wal mahqi wal damsi. Sho yana cewa wala sayrul quddus illa bi ainihi, ba a ganin Ubangiji sai dai don Ubangiji. Asani, na biyu, maratibul afradi, martaba na fardu. Wa shudul haƙi, shine ganin Ubangiji lafil maratibi, ba cikin martaba ba. Ganin Ubangiji ya ɗoro akan ganin arifi. Ganin arifi ana shi ba iya fasarantuwa, zauƙi ne abin, zauƙi ne. Ba kaɗan ba kaɗan ɗini abin ba, ba za ka san yanayin abu yanayi ba. Asalisu, na uku, martabatul ƙudubi, shi martaban ƙudubi na ganin Ubangiji na shuhudinsa. Wahiya, ita kuma fi gaibil gaibi, a cikin gaibi ne na gaibin gaibi, maktumatun, ɓoyayya, la tuskaru, Ba iya ambatanta, wala ya Arafa ila sahibuwa, ba wanda yake sani ya irin ganin shuhudin da Allah ya kudubi yake wa Allah ba sai wanda yake kan matsayin. Gani kala-kala ne, gani kala-kala ne, sai ka gan shi ka gane me yake nufi. Kowane irin gani, ko a gani haka ne, ai gani yana daban-daban. Idan ka fassaranta gani da ido shine gani, to ka sha wahala. Idan ka rufe idonka ma kana gani, ko ba gani? In kuma ka rufe ido, me ka gani? To da wani idon ka ga duhu. Shi ma sunansa gani. Saboda haka abun yana tafe ne ala maratibin, maratibin, martaba martaba daban-daban ke. Ko shuhuduhu lil haqi shine ganinsa da Ubangiji fi maratibin, cikin martabobi, litasarrufi fil kauni, saboda tasarrufi cikin kaunu. Ka kalli yadda Allah yake yi, za ka ga Allah yana iya amfani da kai, a azirta da kai, a huta da kai, a samu ruwa da kai, amma ba za ka iya sani. Amma lokacin da ka sani, za ka gane akan mahallinka na halifanci. Za ka gane mutum ne yake azurta mutum, amma bi izinin. Mutum ne yake warkar da mutum, amma bi izinin. Mutum ne yake wa mutum abubuwa daban-daban, amma bi izinin. Idan ka samu wannan gabaki ɗaya, wannan shine zai baka cikakken ma'arifa. Amma Allah ne yake kawo kuɗi, Allah ne ke kawo arziki, Allah ne ke kawo lafiya, Allah ne duk wakilci, wakilci. Kuma haka mutum yake riskan abin da zai riska, sai dai bambanci yaya ka fahimci abin shine. Wa shuhudu lil haqqi fi maratibin litasrifil kauni, wai shahidu ana ganin sa fi gairi maratibin, ba wannan matsayin ba. Walahu hazil martabati maktumatun, a cikin wannan martaba akwai abubuwa ɓoye, la yashariku fiya gairu, ba wanda yake musharaka da shi. Wa ma akrama Allah bil qurba qudubul qadabi, yana daga cikin abin da ya Allah ya girmama qudubul qadabi, an yu'allimuhu ilma qabla wujudil kauni. Allah yana sanar da shi ma qabla wujudil kauni. Allah ya sanar da kai kafin kaunu me Allah yi, ya abubuwa Allah ya sanar da shi. Wa ma wara'ahu, da abin da ke bayansa, wa ma la nihayata lahu, da abin da ma bayi da iyaka, bayi da iyaka cikin ilimin Allah zai sanar da shi. Wan yashhadu zatan, Ubangiji ya masu shuhudi na zati, bi ainin zati, da idon zati. Kaga walai sayura al-quddusu illa bi ainihi. Ba a ganin Ubangiji sai da idon Ubangiji. Ka gani. Wani alimu, Allah da ya san da shi ƙudubi ilimu jami'al asma'i, dukkan sunaye, alƙayimu biha nizamu kullu zarratin min wujudi, wanda duk sunan da Allah ya ajiyan kofin nan Da sunan da Allah ya aje shi da shi, sai ya nuna masa zai gane kaza ne wannan, me yasa take aiki wannan, me yasa ta tsaya, me yasa kafa ta ɗaya ce ta tsaya, me yasa wannan sai da aka mata kafa uku, me yasa mai kafa biyu ta tsaya, mai kafa ta tsaya. Kowane abu alam kaf gaba ki ɗaya Allah zai sanar da kai wannan. Shi ne ake kira asma'ul aliya. Bishiya ya kai ta tsaya, ko me da ya tsaya sai Allah ya nuna masa ga sunan na tsaye da shi da shi, gashi gashi. Shi ake kira asma'ul aliya ce. Wani wahasisu Allah zai keɓance shi bi asrari da'iratul ihadati, da sirrori na da'iratul ihadati. Da'iratul ihadati, da'iratul ihadati ismi fatiha ce, fatiha ne wannan. Fatiha da kuke gani, wala qad ataituka sabo min al-masani, sai ce wal qur'anul azimi. A cikin abokanai na a cikin fatiha akwai wanda ya cire ismi 10,000 a cikin fatiha, ismi 10,000. Kuma wannan bai kama da wannan ba, wannan bai kama da wannan ba. To in ka duba dullan kwasu ko harafan fatihan guda ɗari da nawa ne, an gane? Kuma nan garin ya cire, ba wani gari babbala ce waliyin zaman da ne, waliyin nan muna ma tare da shi. A cikin ismin fatiha ya cire ismai daban-daban guda 10,000. Zalika fadalla yuti min sha. Wanda ba su san abu ba, in an faɗi abu sai daina ɗaukan abu a madi, su ce ba ya yi wa, ba zai yi ba, ba iyakance Allah. Wala hiduna bilimi illa bima sha. Wa jami'a fuyudi, da dukkan faidolinsa, wa mahatawa alaihi, da abin da ya taro, wa bihazihi, da wannan ne hussar usul afradi, aka keɓance manya daga cikin fardu fardu, allazina, wanda ake kira fardu, humul mafatihul kunuzi, su ne mafatihul kunuzi. Mafatihul kunuzi komi shi da ƙudubi da bambanci. A wani lokaci ana cewa ƙudubi ya wuce mafatul kunuzi, a wani lokaci ana cewa mafatul kunuzi ya wuce ƙudubi. Saboda haka ana sanar da wani abu wa ƙudubi wanda ba a sanarwa mafatu ba, ana ba wa mafatu wani abin da ba ba wa ƙudubi ba. Amma bambanci ismilahi lazimi shi kuma gabaki ɗaya shi yake ba ƙudubul jami. Wala ya'lamun annahu hasatun bi, amma shi ma na bashi. Wala ya'lamuna, ba sani annaha ita ismin hasatun bi illa qawla da'iratul ihadati, sai mai fada akan da'iratul ihadati, wannan fatihan da niyyar ismul azim. Fa innahum ya'lamunahu, sun san shi, annahu hasun bi, ya keɓanta da shi. Wa ma mashhadahu, mashhadinsa, fala ilman lahum bihi, ba shi bayi da ilimin cikin saninsu, li'annahu, domin shi da ya da hadarati.
Yana shiga cikin hadara min babil mai daga babi na ji, wawo mahjubun anhu, ya zama mahjubi ne anhum gabarinsu. Wana saba hadal kalamu, wannan magana ya fito daga wajen wa Abi Hassan Ashazili radiyallahu anhu. To ga wani hukuncin sun makala idan Shehu ne sake cewa alhalifatu, shi halifanci, lahu tasarruful amu, yana tasarrufi na amu, wato komi da hannunsa, wal hukumu shamili, komi da hukuncin atam fi jami mamlakatul ilahiyya, duk abin da Allah zai to da hannun mutum a ciki in ya kai kujeran halifanci. Kowa halifa ne na Allah, amma wanda ake nufi da wannan ɗin halifan ba sauran halifu ba. Akwai bambanci. Wanda yake halifa, kowa halifa ne. Kuntum mustakhlifuna fil ardi, kowa an yi shi halifan Allah ne bayan ƙasa. To amma halifan akwai aqwa min haza wa haza, wannan yana gaba da wannan, wannan yana gaba da wannan. Akwai abin da aka itlaki wannan, akwai wanda bai masa itlaki ba. To wanda ya samu hukuncin itlaki, walahu bi hasbi zalika, yana da wannan al'amru wan nahyi wa taqrir wa tawbihi wal hamdi wa zammi ala hasbi ma yaktadihi murad al halifati. An bashi horo, yi, hani, takariri, taubihi, yabo, za mu, ala hasbi ma yaktadihi murad al halifati, gwargwadon abin da za a hukunta na muradin halifanci. Sawa'un kana nabiyan aw waliyan, annabi ne ko wali ne, mustawun, sun daidaita fiye da martabati a cikin wannan martaban. Idan aka ba mutum halifanci, ma da halifatullahi fi ardihi ne. To halifa na Allah, ku ji yadda abin yake. Halifa na Allah wanda yake annabi da halifa na Allah wanda yake wali, an sa su a kujera iri ɗaya ne. Akwai gurin da kuma aka sa mutafawuti, domin halifa kana nabiyan, annabi ne, awwaliyan, ko wali ne, mustawuna fi hadal martabati, duk sun hau kan kujeran, sun tafi a kan kujeran gaba ki ɗaya. War ko war rasulu, shi annabi, laysa lahu umum amri wan nahyi, wanda ba shi da gamewa umarni na horo da hani, illa ma sami'ahu, sai abin da ya ji min marsuli subhanahu wa ta'ala, wanda ya turo shi shine Ubangiji. To a nan ana magana ne akan annabawa. Da'iratul wali afdalu min da'iratul nabi, shi ake magana. Annabi ne halifa ne, annabi ne halifa ne, da bambanci da wali ba annabi ba, amma waliyin annabin zamanin Annabi Muhammadu shi ake nufi. Waliyin zamanin Annabi Muhammadu, waliyin zamanin Annabi Muhammadu ya sha bamban da waliyin wanda ba a zamanin Annabi Muhammadu ya zo ba. Ba domin waliyin annabin da ba annabin da yake annabin shi kadai ne, ana keɓance mashi gari ne, iya hukuncinsa iya garin ne.
Amma waliyin zamanin Annabi Muhammadu ko ina duk duniya yana zai shiga ibada hukunci. Kaga da'iratul wali a wasu min da'iratin nabi. Su abin da suke wannan kidahuma sai suka ɗauka cewa waliyin ai an fifita annabta akan, an fifita walitaka akan annabta. Abin da ya zamo shi manzala yadda ya zamo shi amun ne, ya game ko'ina da amaru da nahayunsa, shari'arsa, sai ya zamo wannan kujeran waliyan zamanin su suka ci gado. Wannan kujeran al'ummansu suka ci gado, saboda haka sai ya zamo sun ci gado ne ba irin waliyan zamanin Annabi Musa ba, ba irin waliyan zamanin Annabi Isa ba, ba irin waliyan zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ba, a irin na zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To waliyan zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kasance sun samu wannan tafauƙin shine ai Allah ya tabbatar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ala arsalahu Allah ila jami'i halaki. Allah ya turo shi zuwa ga dukkan halittan Allah. Amma sauran annabawa ba turo su zuwa dukkan annaba, dukkan halitta ba, an yi musu tahassusi. To a nan marsuli Ubangiji da ya turo annabawan ya dakatar da su cikin waɗansu abubuwa. La yazidu wara zalika shay'un, babu wani abin da in an ce Annabi Adam ko an ce Annabi Nuhu ko an ce Annabi Salihu ko an ce Annabi Ludu ko an ce Annabi Yaqubu ko an ce Annabi Idrisu ko an ce Annabi Yunusa, kowa akwai garin da aka keɓance shi da garin, an keɓance shi da garin. Kaga iya nan ne hukuncin sai ke. Amma tasarrufin al'umma na Muhammadu, tasarrufin waliyan zamanin Annabi Muhammadu, shi kuma ya game duk duniya. Babu gurin da aka ci ba zai je ba da hukunci ba, ko ya umarni ko ya hani. Wannan yanayi in ya je ya faɗa kuma ya yi saboda annabi. Wai na mahofi zalika mablagun fakat. Shi annabi marsuli in aka ce masa ga gunda zai iya gurin da aka ba shi isarwan nan gurin ne zai tsaya kawai. Laisa bi amrin nahi. Kuma na samu annabi, annabi ne ba zai umarni ba, ba zai hani ba. Akwai annaba haka, domin kullun nabiyyin, kullu rasulin nabiyyin, walaysa bi kulli nabiyyin rasulin. Kullu nabiyyin rasulun, duk wani annabi manzo ne, amma ba kowane manzo yake annabi ba. Dan akwai wani matarsa ma bai san, ba ta san shi annabi ba ne, matarsa ma, dan ba umarci shi ya hore ta ko ya hana ta ba, kuma annabi an samu. To ka ashe akwai bambanci cikin risala. To wanda kuma aka ba shi dama shi balligu anni wala ayatan, aisar ko da aya ce da gojena, ai ya sha bamban. Laysa bi amrin wa nahin illa an yakuna rasulu halifatan. Sai da annabi ya zama halifa, annabin ya zama halifa, to an ba shi amru, an ba shi nahyu. Amma Annabi ya zama ba rasulu ba, ba mai isarwa, nabiyu ne kawai ba rasulu ba, to ba halifa ba ne. Falau martabatul ula, martaban farko yana wajensa. Fal halifatu, abin da ake nufi da halifa, alwaliyu, in an ce wali a wasu da'iratan, ya fi a waliyin zamanin annabi a wasu da'iratan, ya fi annabin da ba halifa ba ne. A wasu da'irarsa ta fi buɗuwa akan da'irar annabi. Waliyi nan murya ba ta fita, amma ne ko gwari-gwari za a fahimta, sai dai mutum ya ƙi ji ya gane, insha Allah. Wali annaba kashi-kashi ne, akwai rasulu, akwai nabiyu. Bayan rasulu ko nabiyu, akwai waliyu na zamaninsu. Kowane zamani in aka cire annabi, to akwai waliyi kuma mutumin kirki wanda la ya dahra, ba taba samun zaman da ba waliyi ba, babu. To in annabi ne, rasulu ne ko ba rasulu ba ne, in rasulu ne ya isar da saƙo za a yi kaza, amrun aw nahyun, ya yi umarni ko ya hani. Kaga matakin farko kenan. In kuma annabi ne kawai, to ba ce masa matarsa ma ba ce kirata ba, ba ce sata ba, ba ce hana ta ba, ‘ya'yansa ba ce sa su ba, ba ce hana su ba. To kaga wali na zamanin Annabi Muhammadu ba haka ba ne. A wasu da'iratan min zakal wali, min zakan nabi, ya fi shi an baya da umarnin duk halifancin ya sa waɗansu, ya kira wasu zuwa ga Allah, saboda manzo Allah ya ba da izini, da izinin manzo Allah, da izinin Allah. A babun amru da nahyu da hukumu mina rasuli allazi laysa bi khalifatin, wanda bai zama halifa ba, shi kuma misalu, shi misalinsa wali ne, wali ne amma halifa ne. Wancan kuma annabi ne, ba halifa ba ne. Annabi ne, halifa ne, amma kuma shi ba mursalun ba ne, ba mursalun ba ne. To misal malikul azam, kamar misali sarki ne mai girma wanda yake da gari, yuwali ahadan min hashati, zai iya cewa wane ya je ya yi hukunci kaza a waje kaza. Ana yin haka ko ba yi? Yuwali ahadan min hashati rutuba tasarfi, za ba shi ka je ka yi hukunci akan kaza kaza, in ka yi ni ne na yi. Annabi ba shi da wannan ikon. In annabi halifa ne, amma ba rasuli ba ne, don ba halin ya faɗawa wani aiki ma, balle aiki wani ya je kira. Kun gane? Annabi na biyun gayar rasulin, ba shi izin kira zuwa ga Allah ba, shi dai annabi ne. To bai sai sa wani ya zama halifa ya je hukunci a wani guri ba, ko zai? Tunda ba ba shi dama izinin kira ba, matar shi ma ba ta san annabi ba ne, kuma gashi nan rasu, gashi nan annabi ne.
To kaga shi kuma waliyi na zamanin manzala halifa, shi kuma zai iya naɗa ka ya ce ka je ka mun hukunci kaza, in ka yi ni na yi. An gane magana har dai ne haka da karɓa abun da haƙuri.
Ce ban san ko zai misalin zai ɗauka idan aka yi misali da shugaban ƙasa da gwamnoni ba.
Eh, zai ɗauka, amma su fara gane na walittakan don kar su tsammani ana cogi ne.
Na.
Su gane ga yanayin yadda abin yake a cikin Jawahirul Ma'ani, na wanda suke zuwa suke cewa sun karanta Jawahirul Ma'ani upside down. Larabcin ba su fahimce shi ba, kuma suna tunanin su ba da shi yadda yake. To mu ba da shi yadda yake din, su bi abin su ga ya fahimtar su ne ya zama takaitacce, ko kuma a fahimtar su ne ya zama murtafi. Sai a zo sai hankali ya zo a kama shugaban ƙasa na'ibi. A dace a nan ba shugaban ƙasa ba dole ba ne, shugaba ne, amma ba zai wani lokacin ba su iya ganewa da wuri ba, wani lokaci kuma za a iya ganewa, tunda akwai wanda ba musulmi ba ne amma halifa ne na Allah. Kuma ya dora shi halifanci na Allah ba ana nufin sai musulmi ba, ba haka ba ne. Eh, ba haka ba ne. A yayin istikhlafi na duniya musulmai da wanda ba musulmai ba, Bukta Nasar ba musulmi ba ne, amma istikhlafin duniya ko? Eh, to akwai wannan kason kuma wanda in za ka zo a fitar da shi sai a gane insha Allah. Rutubat tasarrufi fi jami'in mamlakati, martaban tasarrufinsa cikin dukkan mamlakarsa, min ra'iyyatihi, wajen a cikin mulkinsa zai iya ce ka je kai mu hukunci kaza, to kila lahu, ya ce kai na wakili na, wasu khilafan, ya ce na naɗa ka, haka ne. Wala yuwali zalika wazirahu, shi kuma annabin da ba rasulu ne, halifa ne, amma bai sai faɗa ya ce ga wakili na kaje do abin da na yi kai ka yi ba. Wala ahla majalisati, ko wanda suke tare da shi, ma koni a zamuyin dahu, tare da yana da girma a wajen Allah, kuma yana girma min ahli hashati, wanda suke girma a wajensa, fi martaba ne, a cikin martaba. Wa hazal misalu, wannan misali ya fi ma ya tauhamu, ya isa ya tunkuɗe maka da abin da ka samu rikici min shufu martabatul wali. In ka kalli martaban wali, halifatun, halifa ne ala martabatin rasuli, ga kuma annabin allazi laysa bi halifatin, wannan shi ba halifa ba ne. Kaga za a iya sashi ya zamo na'ibinsa, wali ne na'ibinsa na zamanin annabi Muhammadu, ya saka ka yi aiki, ka yi aikin kuma ya yi. Kai kuma rasulu ne ko nabiyu ne, kai kuma ga kana a kujeran amma baka isa ka yi wannan ba. Wannan inta min imla'i halaina, abin shautu ya ne ya fada kenan. Allah ya taimake mu. Radiyallahu anhu. Su masaltu, na tambayi Shehu Tijjani an ma'ana ƙaulu ta'ala, ma'anan faɗin Ubangiji, wasu ƙala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi halifa. Wasu ƙala rabbuka, lokacin da Ubangiji ya faɗa, lil mala'ikati, ga mala'iku, inni ja'ilun fil ardi halifatan, Allah ya ce zan sanya halifu a bayan ƙasa, zan sanya halifana a bayan ƙasa. Ma'anahu, ma'anansa, Yunubu anhu, abin da ake nufi Allah zai ajiye wanda zai zama na'ibinsa. Yunubu anhu fi mamlakatihi, Allah zai ajiye wanda zai zama danunsa za kashe, danunsa za ciyar, danunsa za shayar da ruwa, danunsa duk Allah ya sa ya zama na'ib, shi ne ake nufi. Faisu ma kana rabbu ilahan, duk gunda Ubangiji ya kasance shine Allah, kana huwa alai halifatun. To Allah, manzo Allah ko Annabi Adamu shine halifan Allah. Fi jami'i mamlakati, duk abin da Allah ya mallaka. In kana lahu rabban wa kana halifatu wa halifatullahi. Kaga nan in karatun akwai adalci, an gane ba gurin da ba Annabi Muhammadu. Ina kwai in ba fahimta ba ce saƙimiya. Annabi Adam halifatullahi fi ardihi, amma Annabi Muhammadu halifatullahi fi ardi wa sama'i. Annabi Adam ina naka halifatan fil ardi, haka Allah ce. Mun sanya ka halifa ne a ƙasa. Amma Annabi Muhammadu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Alam duk abin da ba Allah, duk abin da ba Allah ba ne sunan shi alam. Duk abin da ba Allah ba ne sunan shi alam. Wannan robar ruwan yana ƙarƙashin hukuncin Annabi Muhammadu. Robar ruwan nan yana ƙarƙashin manzala. Kaga an yi hasaru na annabi Adam, na Annabi Muhammadu an yi babu wani abin da zai fito zarratan aufa shazatan aufazatan, wallahi sai ya shiga hannun Annabi Muhammadu. Shi halifancinsa kenan. Wannan an yi taƙayyudi ga ina jana ka halifatan fil ardi, kaga Annabi Dauda, inni ja'il fil ardi halifatan, Annabi Dauda, kowa da kwa halifa halifa, amma aka koma halifancin da ya koma na wajen Annabi Muhammadu ba iyakarsa ba kenan. Kana huwa alayhi halifatu fil ahkam. Allah shine halifan annabi Adam shine halifan Allah fil ahkam fi jami'i mamlakati, dukkan mamlaka, duk abin da Allah yake da hannu aka yi, to Annabi Adam yana da hannu akan abu. Jama'a, abin da ya kamata Allah ke yi, mutanen gidadawa ne, halittan Allah guda takwas ne. Halittan da Allah guda takwas ne. Da Allah ina neman taimakon duk wani bahabin duniya ya faɗa mu cikon na tara. Duk duniya ya faɗa halittan Allah guda takwas ne, ba na tara. Na ɗaya mala'iku, na biyu rauhanai, na uku jinnu, na huɗu shaɗinu, na biyar mutane, na shida dabbobi, na bakwai ɗabi'a, na takwas jimadat. Wannan iya halittar da Allah yi kenan a duniya. Ba na tara, ba na tara.
Iya halittar da Allah ya kenan, ba na tara a ciki. Shine hikiman wa hamilu arsha rabbuka fawqahum yawma idhin samaniya. Wai nan halittun su suke ɗauke da zatin Allah. Iya halittan kenan, ba na tara. Inna na tara a taimake ni a kawo muji ta yadda yake. In babu, a yarda a haƙura, malamanmu su ne malamai. Ko mutum ya yarda ko mutum bai yarda ba, shikenan. Amma in yana da motsin zai iya kawowa ya gwada mu ji.
Allah, wane mutum?
Wannan yadda hukunci yake magana, idan halifanci ya zamo wannan halifancin in ya zamo a ƙasa ke halifan, yadda abin yake bayarwa in ya zamo yana hukuncin ƙasa kamar na Annabi Adamu, babu wata dabba da za ta ci ko za ta sha Allah bai san da ita ba. Annabi Adamu da hannunsa wajen ciyar da ita dabba. Kullu ma dubbu al'ardi, duk komi, ko ciyar ko shayar ko arziki ko menene, da sanin Annabi Adamu a hannunsa, da hannun Annabi Adamu. To ya Annabi Muhammadu?
Wane mutum? Sallallahu alaihi.
Annabi Adamu hassaru a kamar ka inni jayilun fil ardi halifatan. Shi kuma Annabi Muhammadu ya ummu. Akwai wani abu wanda ba a hannun annabi ba ne abin ya fito ko ya koma ba hannun annabi ba. To izala me suke fahimta? Su haƙura abin da ba su fahimta a ganar da su. In kuma sun ji, kar su yi dunkule. Mutum ya buɗe ƙwaƙwalwarsa ya nemi ya yawata salatu wa annabi don ya idraki, ya gane Annabi Muhammadu shine mafi aula. Ko da ke har gobe ba su yadda Annabi Muhammadu yana gaba da Annabi Adamu. Sun ɗauka Annabi Adamu shine uba, tun da ya haifi Annabi Muhammadu, shi daga baya zo. Abin da ya zo daga baya kuma ba sun san shi da asalin sirrin Annabi Adamu ba. To a wannan Jilani ke cewa wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun kullum bi amrillahi fa kun bi qudrati. Wa amri, horona ni Jilani, wato wa amri, horona bi amrillahi, ban taɓa sa ka yin abin da Allah ba shi ke nufi ba, abin da yake nufi. Wa amri bi amrillahi, horona horon Allah ne. In qultu kun yakun, in na ce abu ya kasance zai kasance. Shi Ibrahim ke cewa, yana cewa in na faɗi kun, abu ya kasance, ya kun bila taswifi, ba a cewa saufa, a ce kasance ku abin ya kasance. Amma da izinin waye? To su sai su yi ƙage, wai sai an cire waliyin, waya cire wali, kamar yadda suke ta tsallen tsiya, wai a cire tauhidi a gabatar da Allah. Wan tauhidin duniya ne da cire annabi a ciki. Kaina wanda annabi shine musuluncin, Shi inda ka kankana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu an la dan iska ko ka mutu mucece dan iska, sai ka ce wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ba abin da ake musu, ai annabi ne ake musu. Wala in salahum man khalaqa samawati wal ardi la yaqulanna mi. Ai akwai wanda bai san Allah ba, annabi yake musu. Saboda haka imani da annabi shine musuluncin. Ana taba wa mutane wahala, kuma sai ka ga mutum gemunsa zira'i 1.5, amma wallahi bai fahimci abin ba, kuma ya tauka ya yi tauka, wai shi yana gani ya fahimta. Allah ke yi kullum bi amrin layi, komi da horon Allah ne. Fakun bi kudarci a gane me kudurar Ubangiji da ya hukunci a kai. Yanzu misali, a yanzu yadda muke nan, da Allah idan na baka kuɗi 100,000 misali na bayar, ya bayu ko bai bayu ba? Na ba ne ba ala ragami an fi ba, a shashatul wajahi. Waye bayar? Waye umarce ni bayar? Amma kai ni ka kalla Allah? Ai wannan shi da ka rushe. A arzikin Allah ne ya fito daga hannu, kai kuma ka bayar, dole ka kuma ka bayar. Haka abin yake. Allah ke. Kazalika qawlu Shaykh Zaruq radiyallahu anhu, ka qawli gari ya rihu, ya ke iska, uskini alaihim, ki natsu alaihim gabarin mutane, bi izini da izinina. Izini da yake faɗa izinin lahi ne, saboda ya kai ya san Allah ayyanan, ya san Allah ayyanan. Ma'ana zalika, wannan yana nufin annahu halifatan, ya zamo halifa, istakhlafu alhaqu, Ubangiji ya sashi kai da in ka faɗa ni ne na faɗa, ba shi ne ba? Alama malakati tafwidan aman, wannan miƙa masa gaba kiɗe ne, an ya fa'ala bi mamlakati, ya aikata da abu ne so, kullu ma yuridu, da abu ne ke so. Wa yamliku Allahu kalimata takwini, an mallaka masa kalman takwini, mata qala li shay'in, duk lokacin da ya cewa kun kasance, kana min hini, zai kasance a lokacin. Wa haza, wannan min hasu buruzi, tun daga bayyanarsa yi suratul ilahiyya, da sura na Ubangiji al-mu'abbaru na habi khilafatul uzma, shi ake kira khilafatul uzma. Fala yastasa alai shay'un fil wujudi, babu abin da ke wuya ga barinsa cikin samuwa. Qala Ali bin Abi Talib karrama Allah wajahu, sai na Ali yana fada, ana mubariqul barqu, ni ne ke walƙiya, Umar ido ra'ud, ni ne ke satsawa, Umar aflak, ni ne ke juyo falaki, mu mudira mu kai ta nan, dawo da ita nan, mai da ita can. Yuridu biya, abin da yake nufi annahu halifatun, shi halifan Allah ne, fi ardi, cikin ƙasarsa, fi jami'i mamlakati, cikin da abin da ya mallaka na Ubangiji, an ba shi ya riƙe, ya yi tasarrufi da shi. In ta mimma amallahu alaina, yana daga cikin abin da muka tsaya cikin abin da shoji ya ne mana imla'i. Za mu tsaya nan, za mu ƙarasa ma za mu tsaya insha Allah. Allah taimake mu.
Ba murya, amma Allah ya isar, Allah ya isar, kuma a karɓi shi da haka, da babu gara ba daɗi. An ce da mannau da hanau. To gara to muna ba ma mannau ba ne. Mai kulli basadatin wanda ya je zai amfana, Allah ya amfana da mu da shi. Zai yi wa Allah ya buɗa wani haka, dama haka abin yake. Wani ya samu kusuri cikin fahimtarsa, amma za mu warware abin da Allah ya yi mu warware insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار لك. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن أو مكان مضروبة في كل عدد بياد ما في الإمكان أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الفاتحة.